Idan yana magana. Idan kuna zaune a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana, to kar ku ɗaga murya akan muryarsa. A yanzu haka idan ana karatun Alkur'ani ba a san a ɗaga murya akan sautin Alkur'ani. Haka nan idan ana maulidi ba a so mutum ya zo ya zauna ya dinga zuba labari yana ɗaga murya ana shewa ana kuwa, saboda wa'alamu anna fikum rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala tajharu lahu bil qawli, kuma kada ku riƙa bayyanar masa da zantuttukan ku irin na rashin ladabi da kuma rashin natsuwa. Idan kun zo gabansa kuna ganawa da shi, akwai kalmomin da ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallama, akwai mutanen da in kana ganin kimarsu ba za ka yi amfani da irin waɗannan kalmomi ba a cikin magana da su. Akwai mahaifinka, akwai mahaifiyarka, akwai malaminka, akwai shehinka, akwai ma manyan bayan Allah wanda kana ganin kimarsu. Akwai kalmomi da lafuzza wanda a cikin magana kar kai amfani da su, balle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka ko ana karatun maulidi, malami idan yana jawabi akwai lafuzzan da ba a so ya furta su akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka nan masu yabo ɗin nan su ma ya kamata su ringa tace maganar da ta dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar a dinga faɗin maganar da bata dace da martabarsa ba. In za a faɗi magana a dinga zaɓen gwalagwalan maganganu ne ana gaya masa, kamar yadda Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yake yi: unazzimu durral lafzi fi zikri wasfihi wa ahsin bi wasfil badri durran munazzama. Muhammadu miftahul futuhati sayyidi wa khatimu silkin rusuli khatiman muqaddama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ku sani, wala tajaru lahu bil qawli, kada ku riƙa bayyanar masa da irin zantuttukan ku na rashin ladabi ko rashin natsuwa a yayin da kuka zo wurinsa kuna masu ganawa da shi, ka jahari ba'dikum li ba'din, kamar yadda sashen ku ke bayyanar da zance ga sashi. Wato irin firarrakin da muke tsakanin junanmu, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka zo gabansa ba irin firar da kake da abokanka ko da jama'a ka ba irin wannan zaka yi da shi ba. Dole zaka natsu ka ringa zaɓen kalmomi kana gaya masa, ba komai ya fito daga bakinka zaka faɗa ba. An tahbada amalukum, domin jin tsoron kada ayyukanku su ɓaci. Idan kuna gaya masa kowane irin lafazi, kowace irin kalma, kuna ɗaga murya a sama da muryarsa, to ayyukanku na ibada sa iya ɓaci. Sallolinku, azuminku, zakkanku, hajjinku da sauran aikace-aikacenku sai su zama haba'an mansura. Wa antum la tash'uruna, alhali cewa ku ba ku sani ba. Shi yasa nake sanar da ku yadda ya kamata ku zauna da shi da yadda ya kamata ku riƙa yin magana da shi, domin kada ibadunku su rushe baki ɗaya. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa innal ladzina yagudduna aswatahum inda rasulillahi, lallai cewa haƙiƙa waɗannan da suke saukar da muryoyinsu idan sun zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ladabi da sanin kimarsa da girmansa, to ula'ikan ladzina namtahana Allahu qulubahum, waɗannan ko waɗancananka su ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabci zukatansu littaqwa don su ji tsoron Allah. Ya jarabci zuciyoyinsu da tsoron Allah, lahum maghfiratun wa ajrun azimun, gafarar Allah ta tabbata a gare su da kuma lada mai girma, shine shiga aljanna. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana innal ladzina yunadunaka, sani dai ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa waɗannan jama'a da suke kiran sunanka na yanka, babu kunya, babu ladabi, babu tsoron Allah, min wara'il hujurati, kuma ma kiran da suke maka daga bayan ɗakunan matanka, to ka sani kuma ka sanar da su, aksaruhum la ya'qiluna, mafi yawancinsu ba su da hankali ne. Mai hankali ba zai maka wannan ba. Ni da na halicce ka bana kiranka da irin wannan kiran da suke maka. Saboda ka gaya musu ban yadda ba. Walau annahum sabaru, da ma dai cewa su sun yi haƙuri ba su kira ka ta bayan gida ba, hatta ta kharuja ilaihim, har ka gama abin da kake yi a cikin gida sannan ka fito zuwa gare su, lakana khairan lahum, wallahi da yin haka yafi musu alkhairi. To kun ji ‘yan uwa musulmi irin girmamawar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya koyar da mu. Karka ce ai annabi baya nan yanzu sallallahu alaihi wa sallama. Duk sa'ad da ake karanta alqur'ani ka sani shine ya zo da alqur'anin, kuma ka kaddara a lokacin da ake karanta shine yake karanta maka. Saboda ka saukar da murya, kar a zo ana karatun alqur'ani a dinga shewa, a dinga hayaniya, sai ya janyo Malamai manya bayin Allah sun faɗa sun ce duk matar da ake karatun Alkur'ani take surutu tana ɗaga murya, to in Allah da sai ta haifi ɗan da zai kangare mata. Duk abin da in ta gaya masa magana ba zai ji ba, saboda ita ma Allah yana magana ta ƙi ta saurara. Sannan kuma akwai tarurruka na alkhairi kamar taron maulidi. Ana so in mutum ya zo wurin maulidi ya sa kyawawan tufafi, ya shafa turare, ya riƙe carbi, ya zauna, ya dinga sauraron karatun Alkur'ani da yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya dinga salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a san yawan surutu da hayaniya kamar ana kasuwa, babu kyau. To bayan nan ‘yan uwa mu sani Allah tabaraka ta'ala ya halicci annabi mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama ne daga haskensa, ya sanya shi ya zama mahallin dubansa, ya gwama sunansa da sunansa. Duk inda ka faɗi la ilaha illallah tilas sai ka ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Muhammadu ɗin nan alami ne a bisa zatin annabi sallallahu alaihi wasallama, shine mafi shaharar sunayensa, da shi aka keɓanci kalimatu tauhidi, da shi kuma Allah ta'ala ke kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani. A baya mai sauraro zai ji mun ce Allah tabaraka ta'ala baya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mujarradin sunansa. To kuma yanzu zai ji mun ambato sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har kusan guda huɗu. Dalilin yin haka akwai makiya, akwai munafukai, akwai shedanu waɗanda suna iya cewa ma alƙur'anin ba na annabi ba ne, baka ga ko sunansa babu ba a ciki, sai dai su Musa, su Nuhu, su Dawudu, su Sulaimanu, su Ibrahim. Wataƙila ma littafin wani ne a cikin su ya je ɗauko ya ce nashi ne, wani munafikin zai iya faɗin haka. To shine Allah tabaraka ta'ala ya ambaci sunayensa har so huɗu ko so biyar, amma duk inda ya ambace sai kaga ya jinjina masa. Yana cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalal min qablihi ar-rusul. Yana cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatiman nabiyyin. Yana cewa wa ma nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim. Yana cewa wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.